Wato jama'a, zan yi ƙarin bayani ne akan bayanin da na yi jiya, akan bayanin da kuma Baba Tchiani ya yi. Zan ƙara ƙarin bayani saboda fitowar bayanin sosai mun ga munafukan shugabanni da munafukan maƙaryatan shugabanni, ma'azzaluman shugabanni sun fito suna ta mai da martani akan abin da gaskiya ne suke so su maida shi ƙarya. Kuma daga cikin abin da yake faruwa, sai aka samu jahilai daƙiƙai wawaye mahaukata 'yan Najeriya har suna ɗora wa annan munafukan shugabannin, suke ɗaure musu gindi. Kuma sannan abu na biyu, zan yi kira kuma ga 'yan uwanmu 'yan Nijar, saboda su ma zan fito na yi bayani akan masu yin kuɗin goro. Bai kamata ku yi kuɗin goro ba. Ya kamata mu 'yan Nijar ma ya kamata ku tausaya mana, saboda mu abin tausayi ne a tattare da ku. Wallahi mu abin tausayi ne a tattare da ku, saboda mu a yanzu ba mu da inda muka dosa, ba mu da wani abin da muka dogara da shi. Mu 'yan arewa ba mu da abin da muka dogara da shi. Gwara ku kun dogara da ƙasar ku, kuma kun dogara ga shugabannin ƙasar ku, kuma suna ƙoƙarin su ga sun tsare ƙasar ku, sun tsare mutuncin ƙasar ku. To mu ba mu da wannan. Kuma sannan idan za a yi bayani a dinga cewa gwamnatin Najeriya, saboda in dai mai ɗan Nijar ne mai hankali ya san da cewa wallahi al'azim 'yan arewa abin tausayi ne a tattare da shi, saboda su ɗin a rariya suke, ana kashe wanda ake so ne, a kai hari inda ake so, babu shugabannin, ba 'yan ta'addan, an rasa wanda zai kare wani. Zan yi kira da wannan, kuma zan yi kira ga mahaukata jahilai daƙiƙai 'yan arewa wanda suke tunanin wannan maganganun ƙarya ne. Kai yanzu kai ɗan arewa har ka isa ka ce ƙarya ne? Shekaran ka nawa ƙasar ka babu zaman lafiya? Sama da shekara 15. Inda Tchiani ya yi bayani fa, akwai gurin da yau shekara 13 dan adam bai isa ya je wannan gurin ba. Yankin mu ne ho, barantana dan wani dan shegiya ya fito ya karyata mu. Tun kafin Baba Tchiani ya fito ya bayani nake fitowa nake bayani akan yankin wannan gurin. Saboda haka babu dan shegiyan da zai ce min ba haka ba ne ba. A nan aka haife mu, ba abin da mu sani ba a wannan gurin. Har ka zo kana wani magana cewa wai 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 ba a ajiye yan ta'adda ba, ƙasar Faransa bata je ba. Nan ma barin kama da kusa lokacin da yan bindiga ake zuwa ake ajiye musu jirage, ake jefar musu makamai da jirage, babu wanda bai gani ba, su da kansu suke yin hosting. Amma da yake dan arewa mahaukaci ne, jahili ne, daƙiƙi ne, bai san abin da yake yi ba, wai har ya fito ya karyata abin da Baba Tchiani yake. Yaushe za ku yi hankali ne? Ana ta masifa, ana ta bala'i, ana ta tunanin yadda za a kawo gyara a arewa, amma ku kuna ta ƙara fararƙarwa saboda ku jifa bai je kanku ba, ko ba a kashe iyayenku ba, a kashe danginku ba, abubuwa bai zo kanku ba, kawai a kashe kowa. Eh, a kashe kowa kawai, ku bai zo kanku ba ko? To wala ba ku isa ba. Babu dan shegen da zai zo ya kare wa'annan munafukan azzaluman shugabannin namu mu ja baki mai shiru ya ce mana ba haka ba ne. Wallahi ƙarya ne. Muna da hujja, muna da hujja akan bayanin da yi. In kuma kun ce ƙarya ne, sai mun fara fito da hujjojin. Eh, kai dan arewa har kana da bakin magana? Inda aka faɗa ɗin nan fa, sama da inda yake bayanin nan fa, akwai sama da shekara 13 da koran mutane a wannan gurin. Ko maganar gurin ba a yi, barantana a ce za a koma. Aka koma area Zamfara, babu wanda bai san jiragen sama masu kawowa suna jefawa 'yan ta'adda makamai da abinci ba. Bar ma maganar tafkin Chadi, shi wa yankin Chadi wannan a ɓangaren Najeriya yake. A cikin Najeriya tsakiyar arewan babu abin da ba a gani ba. A kai hari, a zo a kwashe waye, a kwashe waye, wai har ku fito kuna tunanin cewa wai gwamnati tana bakin iya kokarinta, bayan gwamnati ita take kashe ku, bayan gwamnati ita su suke kashe ku. Satam ne abin, amma jahili dan arewa ba zai taba ganewa ba. Kullum ai shugabanninmu, sojojinmu, kaza kaza ɗinmu, shugaban tsaron kaza yana nan yana ƙoƙari. Wani ƙoƙari? Mahaukaci daƙiƙi, baka san abin da kake ba. Kullum ana kashe ka, a gama ma da wannan setup ɗin, a kama wannan setup ɗin. Shekara sama da 15 a ce ana abu ɗaya ƙi ya ƙare. In banda a gama wannan a koma wannan, a gama wannan, ba abin da yake. Amma da yake dan arewa jahili ne, daƙiƙi ne, bai san abin da yake yi ba. An riga an cuce mu, ba mu da manya, ba mu da shugabanni, ba mu da masu faɗa aji, ba wanda za su fito su ce a dakatar da wannan abun, babu. Saboda an riga an raina mu, an gama da mu, an gama da shugabanninmu. Masu faɗan su ji an zo an sa musu aƙidoji, an sa musu tsanan juna, an sa musu faɗan ƙabilanci, an zo an rikitar da arewa. Sannan aka shigo da irin wannan abubuwan, saboda babu ma yanda za ka yi kai magana. Eh, sai su da suka hango masifa kuma suna tauraron dan adam, suka gama jefe-jefen su, ya fito da bakin shi yake magana, wai har wani dan shegiya dan arewa ya fito ya karyata. To me yasa shekara 15 din ba a samu zaman lafiya ba? Me yasa ba a maida mutane ba? Ina wayanda aka kashe? Ina wayanda suke gudun hijira a Nijar da Najeriya da Cameroon? Ina garuruwan suke? Su waye a ciki? Iyayen uwarku ne a cikin garuruwan ko ubanku ne a cikin garuruwan da ya faɗa ɗin? Ko kuma abin da yake faruwa a jejin Zamfara ɗin inda aka yi gudun hijira ɗin, iyayenku ne ko uwarku ne ko ubanku ne a wannan gurin da za ku zo ku rena mutane hankali?
Ku dai kawai in dai aka zo aka ce ga wannan, ga wannan, shikenan a kashe uban kowa, to haka za ku kare wallahi. In dai baka farka ka san ban farka mun ka kan mafita ba, na rantse da girman Allah duk sai mun kare, saboda babu wanda ya isa ya dakatar da wannan masifar. Saboda an zo ana mana nunu ne domin mu tashi, manyan mu su tashi, shugabannin mu su tashi su tsaya, amma wasu jahilai da gigai wasu suke karyata shi a lokacin. Abin takaici abu don uban kan ka tashi gudun hijira, zaka je kudu gudun hijira ne? Ka isa ka tsallaka ka je gudu ka je gudun hijira kudu ne? Ka isa? Ko ka isa ka je gunsu? Duk da sai riga sun raba Najeriya. Wa'annan din da kake karyatawa nan, don ubanka zaka zo gudun hijira. Kowa in ka tashi nan zaka je.